Majalisar Dattijai ta fara tantance sabbin ministoci da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike mata da sunayensu. Kotun Tarayya ta haramtawa Babban Bankin Ƙasa CBN turawa gwamnatin jihar Rivers kuɗaɗe. Farfesa Attahiru Jega ya gargaɗi gwamnatin tarayya kan bin shawarwarin Bankin Duniya da IMF. Da labaran ya tsallaka ƙetare kuwa, Biden ya bayyana goyon bayansa ga ƙoƙarin Najeriya na samun kujerar dindindin a Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya. Ɓangaren wasanni kuwa, Vinicius Junior ya ce fafutukar nuna wariyar launin fata ita ce ta sanya aka hana shi kambun gwarzon ɗan wasa. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Laraba, 30 ga watan Oktoban shekarar 2024, wanda ya daidai da 27 ga watan Rabi'u Thani 1446. Ga cikakkun labaran duniyan tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Majalisar Dattawa ta fara tantance ministoci bakwai da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike mata. Ministocin da ake neman a tabbatar da su sun haɗa da Nentawe Yilwatda ta ma'aikatar jin ƙai da rage talauci, da Muhammad Maigari Dingyadi na ma'aikatar ƙwadago da ayyukan yi, da Bianca Odumegwu Ojukwu, ƙaramar minista a ma'aikatar ƙasashen waje, da kuma Jumoke Oduwole ta ma'aikatar masana'antu, ciniki da zuba jari. Sauran sun haɗa da Idi Mukhtar Maiha na ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi da Yusuf Ata, ƙaramin minista a ma'aikatar gidaje da raya birane, sai kuma Suwaiba Ahmad, ƙaramar ministan ilimi. Akpabio ya miƙa sunayen ga babban kwamitin majalisar domin kammala ayyukan majalisa a kansu ba tare da ɓata lokaci ba. Mai Shari'a Joyce Abdulmalik na Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ya umarci Babban Bankin Ƙasa CBN da ya dakata da baiwa jihar Rivers kasonta daga asusun gwamnatin tarayya na wata-wata. Mai Shari'a Abdulmalik ya ce kuɗaɗen kason da gwamnatin jihar Rivers Siminalayi Fubara yake karɓa daga gwamnatin tarayya tun daga watan Janairu zuwa yanzu ya saɓa doka, kuma dole a dakatar, kamar yadda rahotanni suka ruwaito. Alƙalin ya ce gabatar da kasafin kuɗin da Gwamna Fubara ya yi a gaban 'yan majalisa na jihar guda huɗu kacal ya saɓa da kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999. Wannan ya sa alƙalin ya buƙaci Babban Banki da Akanta Janar na ƙasa da Bankin Zenith da Bankin Access da su tabbatar da Fubara bai ci gaba da amfani da kason jihar na wata-wata ba. A yau Laraba ne tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Attahiru Jega, ya gargaɗi gwamnatin tarayya game da ɗaukar duk shawarwarin da cibiyoyi na Bretton Woods ke bayarwa, musamman Bankin Duniya da Asusun Lamuni na Duniya IMF. Ya ce duk da yana da kyau da kuma amfani a yi hulɗa da su, dole ne gwamnati ta yi taka-tsantsan kar ta jefa ƙasar nan cikin matsala mai tsawo. Jega ya yi wannan gargaɗi ne a cikin lakcarsa a taron shekara-shekara na daraktoci na shekarar 2024 da ke gudana mai taken "Good Governance as a Catalyst for Economic Growth and Development", wanda Cibiyar Daraktocin Najeriya ta shirya. Jega ya kuma yi kira da a sake fasalin tsarin ɗaukar shugabanni, yana mai cewa babban ƙalubalen da ke gaban ƙasar nan shi ne yadda akasarin shugabanni ba su shirya wa jagoranci ba. Majalisar Dokokin Jihar Neja ta buƙaci gwamnatin jihar da hukumar sojin ƙasa da su yi duk mai yiwuwa domin ƙwato dajin horas da sojojin ƙasa wanda 'yan bindiga suka mamaye da ke yankin ƙaramar hukumar Kontagora. A wani zama da majalisar ta gudanar a jiya Talata, mamba a majalisar mai wakiltar Kontagora ta biyu, Honorable Abdullahi Isa, ya ce yanzu haka 'yan bindiga sun ƙwace wa sojojin ƙasa wannan daji, kuma a nan ne suke kai mutanen da suka yi garkuwa da su domin neman kuɗin fansa, lamarin da yake matuƙar tayar da hankali. Shi ma shugaban ƙaramar hukumar Kontagora, Honorable Shehu S. Fawa, ya tabbatar da cewa yanzu 'yan ta'adda ne ke riƙe da wannan daji ba sojojin Najeriya ba. A wani rahoto ya ce ƙauyuka 23 'yan bindigar suka watsa a ƙaramar hukumar.
Sai dai a lokacin da aka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar soji ta ƙasa da ke barikin sojojin na Kontagora, Kaftin Iliya Bawa, ya ce ba gaskiya ba ne bayanin cewa 'yan ta'adda sun mamaye wannan daji. Kaftin Iliya Bawa ya ce jami'an su kullum suna kan sintiri a wannan daji, kuma yanzu haka akwai ɗaruruwan farar hula da ke noma a dajin sakamakon yawan sintirin da sojoji suke yi. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, Chad ta buƙaci ƙasashe su ƙara ƙaimi wajen bata goyon baya wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin Sahel. Kiran dai na zuwa ne bayan da mayaƙan Boko Haram suka kashe sojojin ƙasar kusan 40 a wani hari da suka kai musu a cikin daren Lahadin da ta gabata. A cikin wata sanarwa da kakakin gwamnatin ƙasar Abdurrahman Koulamallah ya fitar, ta ce baya ga sojojin da aka kashe, wasu kimanin 20 sun samu raunuka. Sa'o'i bayan kashe sojojin, shugaban ƙasar Mahamat Idriss Deby ya ƙaddamar da wani sintiri na bin diddigin maharan. Ofishin jakadancin Faransa da ke Chadi ya wallafa wata sanarwa da ke tabbatar da goyon bayansu ga ƙasar wajen yaƙi da ta'addanci da take yi. Ƙasar ta Chadi dai ta ba da hutun kwanaki 3 da aka fara daga jiya Talata, tare da sassauto da tutoci da kuma hana gudanar da duk wani biki don nuna jimami da kuma girmama sojojinta da ta rasa. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayyana goyon bayansa ga ƙoƙarin Najeriya na samun kujerar dindindin a Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya. A yayin wata hira ta wayar tarho tsakaninsa da takwaransa na Najeriya Bola Ahmed Tinubu a ranar 29 ga watan Oktoban da muke ciki, Biden ya bayyana aniyar inganta wakilcin nahiyar Afirka a tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar, wanda ya yi tsokaci a kan hirar ta tsawon minti 30, ya yi ƙarin haske game da matsayar ta Biden. Shugaba Biden ya bayyana ƙarara cewa bai ga dalilin da Najeriya ba za ta samu kujerar dindindin a Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ba, a cewar Tuggar, inda ya jaddada muhimmancin samun goyon bayan Shugaba Biden. Ɓangaren wasanni kuwa, wakilinmu Sha'ibu Abdullahi na da labaran wasannin.
Ɗan wasan gaba na Brazil da Real Madrid Vinicius Junior ya ce zai ci gaba da yaƙi da wariyar launin fata duk da cewa a fafutukar ce ta hana shi lashe kyautar Ballon d'Or a bana, kamar yadda ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Vinicius Junior, wanda ya zo na biyu a lambar yabo mafi daraja na ƙwallon ƙafa wanda ɗan wasan tsakiya na Spaniya da Manchester City Rodrigo ya lashe, ya ce zai ninninka ƙoƙarin da yake yi sau 10. Ƙungiyarsa ta Real Madrid ta ƙauracewa halartar bikin ba da kyautar ta Ballon d'Or a birnin Paris bayan samun tabbacin cewar ɗan wasanta na Brazil ba zai lashe kyautar ba. Duk da cewa Real Madrid ce aka baiwa kyautar gwarzuwar ƙungiya ta shekara a ɓangaren maza, yayin da kuma kocin ta Carlo Ancelotti ya zama gwarzon koci na maza bayan ya lashe gasar cin kofin Turai da na Spaniya. Ɗan wasan Brazil mai kimanin shekaru 24 ya sha fuskantar kalaman nuna masa wariyar launin fata a lokuta da dama a Spaniya, lamarin da ya kai ga yankewa akalla mutane biyu hukunci kan cin mutuncinsa a shari'ar farko da aka yi a ƙasar ta Spaniya.
An gaida Sha'ibu da labaran wasanni. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A cikin labaran kun ji cewa Majalisar Dattijai ta fara tantance sabbin ministocin da Shugaba Tinubu ya aike mata. Kotun Tarayya ta haramtawa Babban Bankin Ƙasa CBN turawa gwamnatin jihar Rivers kuɗaɗe. Farfesa Attahiru Jega ya gargaɗi gwamnatin tarayya kan bin shawarwarin Babban Bankin Duniya da IMF. Da labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, kun cewa Biden ya bayyana goyon bayansa ga ƙoƙarin Najeriya na samun kujerar dindindin a Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya. Ɓangaren wasanni kuwa, kun cewa Vinicius Junior ya ce fafutukar nuna wariyar launin fata ita ce ta sanya aka hana shi kambun gwarzon ɗan wasa. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Anthony John. Maimunatu Harun Abubakar nake cewa mu huta lafiya.